Ilaina, wato ko kuma turuqis sayri ilaina, hanyoyin zuwa wajen mu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, kuma lalle Allah yana tare da wanda suke masu kyautayi, su ne almu'minina, mu'minai, bin nasri, da taimako, wal auni, shi ma da taimako. Wannan aya ce wata rana wani mai wa'azi ne da yake wa'azinsa ya saba sai ya ce: "Innama sabilu ila Allah sabilun wahid, fala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili." Wato hanyar zuwa ga Allah hanya ɗaya ce, kada ku wasu hanyoyi su kautar da ku daga hanya. To amma shi wai a fassararsa, fahimtar addini da wasu suka yi shine subul. A fassararsa kenan. Saboda haka yake cewa as-sabil mufrad was-subulu jam. A larabci ai sabilu ɗaya kenan, shi kuma subulu hanyoyi da yawa ne. Yace to hanyoyin musulunci a koyaushe ɗaya ne. Yana cikin addu'a da ya zo ƙarshen magana sai yake cewa: "Allahumma hadina subulas salam", ya Allah ka shiryar da mu hanyoyin aminci. Ya ce hanya ba kuma na ya ce hanyoyin aminci. To shine isha al'amarin addinin musulunci, ya kamata mutum ya yalwata ma'anarsa kamar yadda Allah ya yalwata ta. Saboda gashi Allah subhanahu wataala yake cewa: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin mu, wannan ƙoƙari na jihadi ne, wannan ƙoƙari na bautawa Allah ne, wannan ƙoƙari na yaɗa ilimi ne, wa Allah shi barwa kansa wani irin ƙoƙari ba iyakance ba. Irin waɗannan ayoyin su ne da ake ce musu zanniyatud dilala. Wato zanniyatud dilala saboda ba a tabbatar wani irin ƙoƙari Allah yake nufi ba. Ba wani mai fassara kuma da zai ce ai ga ƙoƙari guda ɗaya wanda shi Allah yake nufi. Saboda in ya yalwata, kai zaka zo ka iyakance mar. Tuta suke cewa ba a haka. Ko sababin nuzuli cewa ake cewa laysa al-i'tibaru bi sababin nuzul walakin bi umumin lafaz. Shi kansa sababin nuzuli ba dan shi kadai Allah ya saukar da ayar ba, don umumin lafazin ne. Saboda haka wannan shi kansa ƙoƙarin na jahadu fina din, masu jihadi za su ce suna ciki, masu ƙoƙari a wajen karantarwa za su ce suna ciki, masu ƙoƙarin ibada ma za su iya cewa suna ciki. Kuma sannan lana hadiyannahum subulana, da sannu za mu sanar da su hanyoyinmu. Hanyoyinmu, akwai wasu hanyoyinmu kenan. Tunda za a shiryar, to akwai subulu din kenan. Ai tariqis sayri ina ilaina, malam ya ce hanyar zuwa wajen mu kenan, ko kuma hanyar neman yarda Allah, ko kuma Allah zai yanzu kamar misali mai neman ilimi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Allah zai, duk wanda ya bi hanyar tafarkin neman ilimi, Allah zai sauƙaƙa masa hanyar zuwa aljanna. To wannan yana ɗaya daga ciki. Wanda ya ƙoƙari a wajen neman ilimi, sai ga Allah ya buɗa masa wata hanya ta samun aljanna. Wanda ya ƙoƙari a wajen ibada, shi ma sai Allah ya buɗa masa wata hanya ta zuwa aljanna. Wanda ya je jihadi, shi ma sai Allah ya buɗa masa wata hanya ta zuwa aljanna. Amma hanyar ba ɗaya bace, hanyoyin da yawa ne. Shine subulu ɗin wannan. Lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sai kuma Allah yake cewa lalle Allah fa wallahi yana tare da muhsinai. Muhsinai masu ihsani kenan. Wal ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan shine ka bautawa Allah kamar kana ganin sa. In kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka. In ka ɗauka kana kamar kana ganin sa ne, shine suke ce masa ilmu mushahada. In kuma ta'lamu annahu yaraka ne, to wannan shine suke ce masa ilmu muraqaba, wanda kullum mutum yana ganin cewa lalle Allah yana kallon sa. To wannan fa su ne muhsinai. Wanda suke da wannan sifar su ne muhsinai, su ne wanda Allah yake cewa kuma yana tare da su. Na'am. Yawa, suratul Rum.
سورة الروم مكية وهي 59 آية.
Suratul Rumi, surar da aka yi zancen yaƙin Rum da Farisa. Min babu tasmiyati shay'i bi juz'ihi, wato daga babin a ainihin sawa abu suna da wani yanki nasa. To a ciki aka yi wannan zance, ayoyinta 60 ne, kuma a Makka aka saukar da ita. Na'am. Na'am.
To mala ya ce shi tis'un wa khamsuna ne, 59. Shi kuma nan mala ya ce 60 saboda shi alif lam mim ɗinsa ba waƙafi ya sa a wurin ba, aya ce mai zaman kanta, alif lam mim sai ya sa aya. To ina jin a nan ne aka samu bambancin na ƙarin gulibatul rum ɗin. Saboda haka 59 ne ko kuma 60 a kira'ar Hafsu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim, ibtida'an wa dawaman, da sunan Allah mai rahma mai jin kai.
ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi. Wannan haruffa guda uku, alif lam mim, Allah shi ya san abin da yake nufi da shi. Ghulibatir rum, an rinjayi Rumawa a yaki. Wahum Ahlul kitabi, su kuma ma'abuta littafi ne. Galabat ha Faris, Farisawa sun yi nasara a kansu. Walaisu ahlul kitabin, su kuma majusawa ne, ba ma'abuta littafi ba ne. Bal ya'buduna al-awthan, suna bauta wa gumaka. Fa fariha kuffaru Makkata bidhalika, sai kafiran Makka suka yi farin ciki da wannan. Wa qalu lil muslimin, suke ga musulmi, nahnu naglibukum, mu ma za mu rinjaye ku, ga waɗannan ma ba su da littafi sun rinjaye masu littafi, wato saura ku kenan. To su a wancan lokacin Daular Farisa da daular Rum dauloli ne masu girma, dauloli ne wadda kamar ka ce Amerika da Rasha a yanzu. A wancan lokacin su ne waɗanda ake ɗaukan su manya-manyan daulolin duniya na lokacinsu. Don wannan daular su Amerika ɗin babu su a wannan lokacin, babu wata Amerika, babu Ingila ma. A duk ƙarƙashin daular Rumawa wannan yankunan su, inda ma da mutane kenan sa, inda ba mutane ma sai daga baya mutane suka je, wannan ba ma zancen su ake ba. Inda ma suke wasu ba wani ci gaba, ba komai a wurin. Saboda haka a wancan lokacin daular Rum ɗin nan ta samu ci gaba saboda ta riƙe addinin daular, shine addinin Nasara. Suna da karanta Linjila, ko ma a yayi dai suke addinin, suna nasabta kansu da addinin Nasara. Su kuma waɗancan masu bautar wuta ne, wuta ce ta yi shekara dubbai ana bauta mata. Sai da mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo, shine fadar ta tsage, wannan katangun da aka daɗe ba a taba su ma sun shekara 1000 suka tsage, kuma wutar ta mutu. Duk daga nan bokayen suka ce musu an samu matsala, akwai wanda shi zai tafiyar da mulkin nan, saboda haka tunda ya bayyana kwa za a samu matsala. Ita shine kuma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ransa ya aiki takarda da Abdullahi bin Hudhafa as-Sahmi ya kai Daular Farisa a ba su. Ya tashi ya tafi, da ya je shi ya ɗauki takarda, sai suka ce ai ba a ganin sarkinsu, talaka kamar shi bai sai ga sarki ba. Saboda haka sai dai ya tafi, ba zai ga sarki ba. Sai kuma daga baya sai sarkin ya ce amma baya so a ce an kama saƙon takarda bai ga komai a ciki ba, kawai an kori mutumin, ku bashi. Ya ce shi ba zai bayar sako ba, dan saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai hannu da hannu. Saboda haka suka shiga da shi, da suka je ya ce saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama gashi, aka karɓa, aka ce mai larabci ya karanta, ya karanta Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alhamdulillah wa salamu ala ibadillahi allazina istafa wa salamu ala man ittaba al-huda. To sallama ga wanda ya bi shari'a. Wannan takarda ta ƙunshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran shugaban wannan daula babba ya zo ya yi imani da Allah, ya bar bautar wuta, in ba haka ba kuma to sakamakonsa na waɗanda suke ‘yan wuta ne. To shi daga jin cewa an faɗa masa min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Kisra azimul Furs, sai ya ce a yaga takardar. Karɓa ma ya aka ce ya keta da kansa. Ya ce za a yi ba ma sunansa za a fara faɗa a takardar ba, saboda tsabar mulki. To ai kamar wannan na yanzu ne, wannan Trump ɗin. Gani yake ba wanda ya isa, ba wanda zai iya markomai. To da ya yaga shi ne Abdullahi bin Huzafa as-Sahmi ya fito, sai ya taho, ya je dama mahayi ne, saboda haka da ya hau doki in garma ya kamo hanya. Daga baya aka ce kai a kamo shi, ai da suka biyo shi ba su iya kama shi ba. Sai da ya dawo har Madina ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masa, ya ce wannan ainihin sarki na Farisa ya yaga takardar da na kai masa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce farraka Allahu mulkahu, Allah ya daidaita mulkin nasa. Sai da ku Allah ya daidaita mulkin. An ce a wata ɗaya an taɓa yin sarakuna guda uku akan wannan daular. Daga baya ma an ce mace ce ma ta zama shugaba. Har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai lan yaflaha qaumun wallu amrahum imra'atan. Mutanen nan ko ba za su rabauta ba tunda suka sa ma sarkin su ta zama shugabar daula. Empire ce ba wai ƙasa ce irin Najeriya ba fa. Ƙasashe ne gaba ɗaya, yanki mai yawa da runduna, manya-manyan runduna, su ne empire. Dama sai an haɗa runduna ma mai ƙarfi ta ƙasa da ƙasa shine ake zama empire. To imperatoriya ce irin wannan, amma aka samu wai mace ta shugabance su. To ai daga nan mulki ya fara ɗaiɗaicewa, har aka aiko a zo a kama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, har da turowa mutane Madina. To Allah da ikonsa, wanda Allah ya sa za su rabauta a ciki suka musulunta, wanda ba za su rabauta ba kuma haka suka faɗa cikin hallaka. Saboda a lokacin duk daulolin da suke kewaye na cikin Jaziratul Arab suna ƙarƙashin su, wasu suna ƙarƙashin Rum, wasu suna ƙarƙashin Farisa. To shine wannan yaƙi nasu da suka yi tsakanin Rumawa da Farisawa, sai ya zama da farko su Farisawa ne suka yi nasara, masu bautar wuta kenan. Su kuma marasa bautar wuta, masu littafi, sai ya zama cewa su aka yi nasara a kansu. To su kafiran Maka sai suke farin ciki, sai ga ah, to ai tunda ma har waɗannan masu littafi ma suna ga su masu littafi ne an ci galaba a kansu, to ai mu ma hakan ne, za mu ci galaba kenan a kanku. To shine sai Allah subhanahu wataala yake cewa fi adnal ardi, ai a ainihin ƙasa wanda take kusa ne, ai aqrabu ardur Rum ila Faris, wato ainihin daga kusa ƙasar Rum ce zuwa Farisa, bil jazira iltaqa fi hal shani, a cikin su ne rundunonin biyu suka haɗu aka yi wannan faɗa a cikin Jaziratul Arab. Wal badi'i bil ghazwi al furs, ma Farisawan su suka fara yaƙi. Wahum, to su kuma Rumawa, min ba'di galabihim, bayan an ci galaba a kansu, sayaglibuna, su ma za su ci nasara nan gaba. Shine udifa al masdar ila al maf'uli, ay galabatu Farisa, wato za su ainihin yi galaba bayan Farisa ta yi galaba a kansu, iyahum sayaglibuna Farisa, su ma za su zo nan gaba su yi galaba akan Farisa, su Rumawa. Fi bid'i sinin.
في بضع سنين.
Fi bid'i sinin, wato a cikin waɗansu shekaru, ko ma baina salasu ila tisi. Inda aka ce bidu a cikin adadi na Larabci, to ana nufin daga 3 zuwa 9. To saboda haka wannan lokaci awul ashar, amma malam ya ce ko ma 10. Faltaqal jayshani fi sanati sabi'a min al-iltiqa'i al-awwal wa ghalabatu rum Farisa. Yace bayan shekara 7 da wannan haduwar, sai suka sake haɗuwa, kuma Rum ta yi nasara akan Farisa. An ce wannan shekarar da aka yaƙin Badar ce, wadda musulunci ya yi nasara akan kafirci, to su ma kuma Nasara suka yi nasara akan majusawan waɗannan na Farisa. Saboda haka lillahi al'amru min qablu wa min ba'd.
لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Yawa, to lillahi al'amru, ga Allah al'amari yake, min qablu, na gabannin yanzu, wa min ba'du, na da bayan yanzu. Ai min qablu ghalabir rumi wa min ba'di, wato kafin a yi nasara akan Rumawa da kuma abin da ya biyo baya. Al-ma'ana anna ghalabata Farisa awwalan wa ghalabata rum thaniyan bi amri Allah, ay bi iradati. Wato nasarar da Farisa ta samu da farko da kuma ainihin nasarar da Rum ta samu daga baya, duk da jujjuyawar al'amura ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yawma idhin, kuma a wannan rana, ay yawma taghlubur rum, a ranar da Rum za ta yi rinjaye, yafrahu almu'minuna, ranar mu'mine za su yi farin ciki. Wannan ayat ta sauka ne kafin wato yaƙin nasu ya faru. Allah yana sanar da mu'minai, ba dai kafirai sun yi farin ciki ba, to za a sake yaƙin, kuma Ainihin Rumawa ne za su yi nasara, kuma muminai za su yi farin ciki da wannan nasara, saboda Allah ya yi musu alƙawari ya cika, kuma ma'abuta littafi sun yi nasara akan waɗanda suke masu bautar gumaka da wuta. Na'am.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Ai wato mu'mini za su yi farin ciki bi nasrillah, da taimakon Allah, iyahum ala Farisa, akan Farisa. Wa qad farihu bi zalika, sun yi farin ciki, wa alimu bihi yawma wuqihim yawma Badr, kuma sun san haka ranar da aka yaƙin Badar, bi nuzul Jibrila bi zalika, wato da malaika Jibril ya sauka da wannan labarin, ma a farihim bi nasarihim alal mushrikin, bayan farin cikin da musulmi suka yi da nasara akan kafirai fihi mushrikai. Aiwa, shine Allah yake cewa yansuru man yasha, Allah yana taimakon wanda ya so a yaki, wa huwa al-azizur rahim, shi kuma shine mabuwayi, kuma ar-rahim shine mai jin kai. Dukkan su masu manya-manyan rundunoni ne a wancan lokacin da musulmi fa ba su fi dubbai kaɗan ba, amma su suna da rundunoni za ka iya cewa 400,000 ko 600,000 rundunar da suke tattare da ita. Amma addinin musulunci, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama saboda tsantsar imani da Allah ya rubuta takardu ya aika musu cewa duk su zo su karɓi musulunci. Duk wannan daulolin nasu baya kallon irin wannan girman da suke da yi da girman kan nasu. Shi kan wancan na Rum da aka aika masa takarda, ai shi abin da ya yi ta yi a kirawo Larabawan da suka zo kasuwanci, sai aka kirawo Abu Sufyan da wasu mutane, sai ce waye ya fi kusan dangane da wannan bawan Allah da ya aiko takarda? Sai Abu Sufyan ya ce ni ne. Shine aka bar wannan tambayoyi wajen guda 10 yana ba da ansa, wanda daga ƙarshe shi kuma Hiraqlu azimin Rum ya ce in dai wannan bayanin da kai haka ne, to wallahi sai ya mallaki ƙarƙashin kafata. Ya ce kuma da ban tsakwa ma a cikin ku zai fito ba, da zan haɗu da shi ma sai na wanke mar kafa don girmamawa. Duk akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta bai wasu maganganu da ba na son maimaita su ba da. To a wannan lokacin shi da wannan daular tasa ya san al'amarin Allah, amma saboda magoya baya ba zai iya barin addininsa ba. Amma ya sani lalle hakika za a aiko manzo kuma yana tafe, amma ya ce wallahi bai san a cikin Larabawa zai fito ba. Kuma wannan daulolin gaba ɗaya kafin mulkin Sayyidina Umar ya ƙare, duk gaba ɗaya da aka rubuta suka dawo ƙarƙashin musulunci. Duk gaba ɗaya addinin musulunci sai da ya mallaki waɗannan wurare. Saboda haka al'amarin Allah, su musulmi abin da ake so su yi har kullum dogara ga Allah da tsayawa. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In dai za ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, to duk kaidin da kafiri zai yi ba zai iya cutar da ku, sai dai yayi ya bari, yana gani kuma za a zo a ƙarfin sa. Wa'adallah.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa'adallah, wannan shine alƙawarin Allah. Masdari ne badalun min al-lafzi bi fi'lihi, wal aslu wa'adahumullahu an-nasra. Wato asalin maganar ita ce Allah ya yi musu alƙawarin nasara. La yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah baya ainihin wato canja alƙawarinsa, baya saba alƙawarinsa. Walakin na aksaran nas, amma mafiya yawan mutane, ai kuffar Makkah, la ya'lamuna, ba su sani ba, wa'adahu, alƙawarin Allah ta'ala, bi nasrihim, da taimakon su.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya, sun san abin da yake zahiri na daga rayuwar duniya, ai ma'aishiha min at-tijarati waz-zira'ati wal-bina, wato abin da ya danganci rayuwar duniya, min at-tijarati, na daga cinikayya, waz-zira'ati, da noma, wal bina'i, da gine-gine, wal gharsi, da shuke-shuke, wa ghairi zalika, da wani wannan. Wa hum an al-akhirati hum ghafilun, amma kuma sun gafala daga lahira, sun iya neman abinci, sun iya kyautata rayuwa. To wannan duk gaba ɗaya kafiran waɗancan lokutan da na yanzu kusan duk haka ne. Za ka ga cewa a wajen al'amarin duniya suna da ƙoƙari, duk yanda za a gyara duniya sun sani, amma kuma al'amarin lahira gaba ɗayansu sun gafala, ba san komai ba a kanta. Awalam yatafakkaru.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Aw lam yatafakkaru fi anfusihim, shin ba za su iya tunani ne ga kansu ba? Yarji'u an gafalatihim, su bar gafalat tasu. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Allah bai halicci sammai da kasai da abin da yake tsakanin su ba illa bil haqqi, sai da gaskiya, wa ajalin musamma, kuma da ajali da ya sa musu wanda za su kare sammai din da kasai din. Zalika tafna inda intihai, kuma da sammai da kasai sai sun kare in wannan lokacin ya kare. Kaji ba al'amarin Allah. Wa ba'dahu al-ba's, kuma bayansa shine wato tashi a kabari. Wa inna kaseeran minan nas, kuma da yawa daga cikin mutane, ai kuffar Makka, kafiran Makka, bi liqa'i rabbihim lakafirun, da haɗuwa da ubangijin nasu lalle su kafirai ne. Ai la yu'minuna bil ba'si ba'da al-maut, ba su yi imani da tashi a kabari. Da suke cewa suka diddige, yanzu ya za a yi a dawo da su? To yanzu ashe kai da ba kai kai kanka ba da ba. To awalam yasiru.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Awalam yasiru fil ard, shin ba sa yi tafiya ba a ban ƙasa? Fa yanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, su ga ƙarshen al'amarin wanda suke gaba gare su, min al'ummi, daga al'ummu. Wa hiya ihlakum, shine da aka halakar da su, bi takzibihim rusulahum, da karatawar da suka yi wa manzanninsu. Kanu ashadda minhum quwwatan, sun kasance mafiya tsananin ƙarfi, ka Adin wa Samud, kamar Adawa da Samudawa. Wa atharul arda, wato kuma sannan sun ya zama cewa sun jujjuya ƙasa, ai harasuha, sun yi noma a ciki. Wa qallabuha lizar'i, sun jujjuya ta domin noma, wal gharsi, da ainihin dashe. Wa amaruha, kuma sun rayu a duniyar, aksara mimma amaruha, fiye da yanda kafiran Makka suke rayuwa a cikinta. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, kuma sannan manzanninsu sun zo musu da abin da yake shine gaskiya, bil hujjaji zahira, da hujjoji wanda suke bayyanannu. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai zama mai zaluntar su ba, bi ihlakihim bi ghairi jurmin, wato bai halakar da su ba laifi ba. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, amma sun kasance su masu zaluntar kawunan su ne, bi takzibihim rusulahum, da ƙaryatawar su ga manzanninsu. Thumma kana aqibata alladhina
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a, wato sai kuma ya zama ƙarshen al'amarin waɗanda suka ɓata, suka yi ɓarna, shine ai su'a, ai shine abu wanda yake mummuna, al-aswa al-aqbah kenan. Khabar kana ala rafi aqiba wa ismu kana ala nasb aqiba, wal muradu biha jahannama, ai abin da ake nufi da ƙarshen al'amarin nasu shine wutar jahannama ga wanda suka yi ɓarna, Allah ya kiyashe mu. Wa isa'atihim, da ɓatawar tasu, an kazzabu bi ayatin lahi, to ita ɓatawar ita ce sun ƙaryata, ai bi an kazzabu bi ayatin Allah, sun ƙaryata ayoyin Allah, shine Alqur'ani. Wa kanu biha yastahzi'un, kuma sun kasance har suna izgili da ayoyin Alqur'ani. Na'am.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allahu yabda'ul khalqa, Allah yana farar halitta, ayyun shi'ul khalqa khalqan nas, wato halittar mutane. Thumma yu'iduhu, sannan ya dawo da halittar kuma ya tayar da ita a kabari. Ai khalaqahum ba'da mautihim, wato zai halicce su bayan mutuwarsu. Thumma ilayhi yurja'una, kuma duk gaba ɗaya wurin sa za su koma. Bil ya'i shine yurja'una, watta'i kuma turja'una, dukkan ku wurin Allah za ku koma. Wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da sa'ar kiyama za ta tashi, yublisul mujrimuna, ai mujrimai masu laifi shiru suke yi gaba ɗaya. Wato shirin da suke yi, yaskutul mushrikuna linqida'i hujjatihim, suna yin shiru ne saboda yankewar hujjarsu, babu wata hujja da za su iya faɗa a gaban Allah. Walam yakul lahum.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Walam yakul lahum, kuma bai kasance ba a gare su, min shuraka'ihim, daga abokan tarayyarsu, mimman ashrakuhum billahi, waɗanda suka yi tarayya da Allah, wa humul asnamu, su ne gumaka, yashfa'u lahum, domin su yi ceto a gare su, zama shufa'a'u, wato su ne masu ceto. Wa kanu, kuma sun kasance bi shuraka'ihim kafirina, ai wato suna bara'a, shine kafirina ɗin nan, wato suna yin bara'a bi shuraka'ihim, da wannan abokan tarayya da suka sawa Allah, ai mutabarri'ina minhum, suna kuɓuta, suna barranta daga gare su, suna cewa babu mu babu. To shine abin da zai kasance tare da su ranar tashin kiyama. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da sa'ar kiyama za ta tsaya, yawma izin, a wannan rana ne, takidi ne, ya tafarraquna, za su rarrabu, ai almu'minuna wal kafiruna, mu'minai daban, kafirai daban. Na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Fa amma alladhina amanu wa amilus salihati, wadannan da suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, wa hum fi rawdatin, wannan suna cikin aljanna, suna cikin dausayi, yuhbaruna, suna masu farin ciki, ai shine yusirruna. Fa amma alladhina kafaru.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Yasurruna nace, ba yusirruna ba. Yasurruna, suna farin ciki. Fa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ainihin ƙaryata ayoyinmu, shine alqur'ani, wa liqa'il akhirati, da kuma ainihin wato haɗuwar nan ta lahira, alba'su wa ghairihi, da waninsa, wa ulaika fil azabi muhdarun. To waɗannan wancananka a cikin azaba za a halarto su. Su waɗannan kafirai da suka ƙaryata ayoyin nan na Allah da ainihin al'amarin haɗuwa da Allah a lahira, to waɗannan dama a cikin azaba za a halarto su. Allah ya kiyashe mu.
آمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wato tsarki ya tabbata ga Allah yayin da kuke ainihin yammaci da yayin da kuke wayar gari. Amma shi wannan subhanallahi din, wato sabbihullaha yake nufi. Ku yi tasbihi ga Allah, bi ma'ana sallu, ku yi sallah. Hina tumsuna, yayin da kuke yin yammaci. Ay tadkhuluna fil masa'i, wa fihi salatani, akwai sallah biyu, al-maghrib wal isha. Wa hina tusbihuna, da kuma yayin da kuke wayar gari, shine tadkhuluna fis sabahi, wa fihi salatu subhi. Saboda haka akwai ita ce sallar asuba. Na'am.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين
tuzhirun. Walahu alhamdu fis samawati wal ardi. Godiya ta tabbata a gare shi a sammai da ƙasai. Itiradi ne, wato an shigo da maganar ne, wa ma'anahu yahmudu ahluhuma, ma'abuta sammai da ma'abuta ƙasai suna godiya ga Allah. Wa ashiyan, da kuma lokacin a yammaci har yanzu. Adafin alahini wa fihi salatul asr. To adafi ne akan wannan, shi kuma ashiyan ɗin nan lokacin yammaci akwai sallar la'asar. Wa hina tuzhiruna, da kuma a lokacin da kuke azhar, tadkhuluna fi zahirati, kuna shiga lokacin azhar. Wa fihi salatu zuhri, shine kuma lokacin sallar azhar. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To haka Allah subhanahu wataala ya rarraba lokutan da za a ainihin wato yi sallah.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها.
وكذلك تخرجون. يخرج الحي من الميت, yana fitar da rayayye daga mutuwa, kal insani min al-nutfati, kamar mutum daga digon mani, wa ta'ir min al-bidati, Da kuma tsuntsu daga ainihin abin nan kwai. Wa yukhrijul mayyita, kuma yana fidda macacce, shine annutfata, wato maniyin, wal baydata, da kuma kwan, min al hayy, daga rayayya ake fitar da su. Wa yuhyil arda ba'da mautiha, kuma yana rayar da ƙasa bin nabati, da tsiro, ba'da mautiha, bayan mutuwarta, shine yubsiha, bushewarta. Wa kadhalika al ikhraju, to kaga irin wannan fitarwar, tukhrajuna, da haka za a fitar da ku min al quburi, daga kaburbura. Bil bina'i lil fa'il shine tukhrajuna, ay takhrujuna kai lil fa'il kenan, wal bil bina'i kuma lil maf'ul shine tukhrajuna, ko za ku fito dai ko za a fito da ku, duk ya zo shi a riwayoyin kenan.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر
tantashirun. Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah ta'ala, addallata ala qudrati, wanda suke nuni akan abusa kaddarar Allah, an khalaqakum min turabin, wato ya halicce ku daga turbaya, ai aslukum, aslakum Adam, asalinku annabi Adam ya halicce ku kenan. Thumma idza antum basharun, sannan sai gashi kun zama mutane, min damin wa lahmin, da ainihin jini da kuma nama, tantashiruna fil ardi, kuna warwatsuwa a ban ƙasa. Na'am, wa min ayati.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم
yatafakkarun. Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, wato ya halitta muku daga cikinku, ya halicci matekunku. Abinda ake nufi, daga annabi Adam Allah ya halicci na Hawwa, ai takhallaqat Hawwa min dila'i Adam, ai an yi halittar Hawwa'u ne daga karkataccen haƙarƙari na annabi Adam. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innahunna khuliqna min dila'in a'waja wa inna a'waja ash-shay'i fi dila'i a'lahu idza dhahabta tuqimuhu kasartahu. Wato su an halicce su, su mata, daga karkataccen haƙarƙari. Yace kuma karkataccen haƙarƙari din ma na saman ne, shi kuma ya fi karkata. Yace in kuma kace sai ka miƙar da shi, kasartahu, karya shi zaka yi. A wata riwayar, wa ma kasruhu? Qala talaquha. Shine aka ce meye karya shi, sai aka ce sakinta. Yasa za ga masu fushi da yawa, daga an kwami sai ka ce mutum yayi saki. Sai ka ji akwai dattijo da wata rana ana ba mu labarinsa, ya yi alƙalanci ma a cikin jihar nan ne ta Jigawa, ya daɗe da rasuwa. Wai aka ce masa wani matarsa tana wahal da shi, sai ya tsuka ya ce shi guda 20 da wani abu ya saka. Dan wai yanzu har wannan ma ya isa abin da zai wahalar da mutum, kawai ya sake ta je ya auri wata, shikenan zaci ya wuce. To wannan tsarin, barin wannan koyarwar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, innahunna khuliqna min dhila'in a'waja wa inna a'waja shay'i fi dhila'i a'lahu idza dhahabta tuqimuhu kasartahu. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa an halicce su ne daga cikin ku, aka ma'ana daga annabi Adam alaihi salam. Wasairin nasu min tudafir rijali wan nisa, sauran mutane kuma an halicce su daga ainihin maniyin mata da na maza. Litaskunu ilaiha, to matan domin ku sami nutsuwa a wajensu, wa ta'alafuha, ku taro zuwa gare su, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sannan sai ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninku. To wannan soyayya da tausayi din wanda aka sa tsakanin ma'aura, an ce idan aka rasa ɗaya, inda ɗaya auren yana tafiya, amma idan biyun suka tafi gaba ɗaya, ba soyayya ba tausayi, to zaman baya yiwuwa. Yasa ake son lalle duk abin da zai riƙe soyayya ya riƙe tausayi, to a bar shi a cikin aure, a ƙarfafi ma'aurata kuma akan haka. Amma muddin aka rasa waɗannan biyun gaba ɗaya tashi ɗaya, to an samu matsala. To daga nan ne za ka ga cewa al'amarin auren ya rugurguje gaba ɗaya, babu sauran tausayi, babu sauran wato soyayya. Inna fi dhalika, kaga a cikin wancanan ka almaskur da aka ambata, la ayatin, akwai ayoyi, li qaumin yatafakkaru, ga mutanen da suke masu tunani, fi sun'illahi ta'ala, a cikin wato ayyukan Allah ta'ala, Wato a cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala shi yake yi. Waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya sa ayoyi ne a cikinsu, ayoyi ne a cikinsu. Saboda me? Saboda ɗan adam ya sani cewa Allah ya yi masa ni'ima a cikin wannan. Ni'imomi ne da Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci kayansa ya sa a cikin al'ummar saboda wasu dalilai, wanda kuma idan babu sufa za a shiga wani yanayi. Yasa akwai marasa lafiyar da ake cewa ma su yi aure ko? To wannan dalilin ne litaskunu ilaiha din, saboda akwai yanayin da jikinsu yake buƙata na samun nutsuwa, sai da aure za su iya samu. To duk lokacin da aka ce kuma ba a samun wannan nutsuwar, shi ma wani sabon tashin hankali ke da aure. Duk lokacin da aka ce mai yiwa ana samun damuwa, duk lokacin da matar da mijin suke zaune akwai damuwa, babu nutsuwa, to akwai tashin hankali. Duk waɗannan dalilai ne wanda suke kawowa rarrabuwar aure. Na'am. Wannan ayoyi ne ga waɗanda suke masu tunani. Na wa min ayati.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi, yana daga cikin ayoyinsa halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafi alsinatikum, da kuma sassaɓawar harasanku, ay lughatikum min arabiyyatin wa ajamiyyatin wa ghairiha, wato harasanku daga Arabiya da baubauci, shine ajamanci kenan irin namu, wa ghairiha da waninta. To kaga yare ba ƙaramin muhimmin al'amari ba ne, saboda ba za ka san muhimmancin yare ba sai lokacin da ya zama cewa wanda ba shi da ikon magana ya zo yanayi na ba zai iya cewa komai ba, kamar bebe, ba abin da zai iya yi fa sai ishara. To a nan za ka ga cewa ni'ima ce ba karama ba Allah ya wa ɗan adam, zai iya magana, zai iya faɗan abin da yake ransa, zai iya faɗan abin da yake buƙata, zai warware matsaloli da yawa. Wasu ma abincin da za su ci na aikin su ma da magana suke ci suke sha. Wani ma da yaren da ya karanta da shi ne hanyar abincinsa yake ci yake sha. Misali wanda ya karanta Turanci ko ya karanta Hausa yake neman abinci kuma da su, ko kuma wanda ya karanta Larabci yake neman abinci da shi, ko wanda ya karanta Faransanci yake neman abinci da shi, ko wanda ya karanta Fulfulde shi ma yake neman abinci da shi, ana karanta shi, ko ya karanta Kanuri yake neman abinci da shi, ko ya karanta Yarabanci, duk akwai su kuma wanda wannan hanyoyin suke cin abinci. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da yake cikin harasa, Allah ne subhanahu wata'ala ya hikimarsa. Wa alwanikum, da launinnukan ku, launinnukan ku za ga ga mu nan kala kala. Mu yanzu kanmu a nan kala kala ne. Idan ka fita waje, ƙasashen wajen ma za ka gansu kala kala. In ka fita nan daga Nijar za ka fara ganin mutane kala kala, balle in kai arewa. Galibi duk mutumin da ya je Saudiya, wani lokaci sai ka zo gun ɗawafi, sai dai kana tsintar baƙaƙe ɗaya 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 ɗaya. Za ka ga launuka da yawa ga amma baki wahalar samu ne ma da shi. Amma a nan ga mu nan cunkus, amma a can sai ana neman. Ni yau na yi ɗawafi ma da ƙyar na ga baƙaƙe guda biyu ko uku. Sai kana mamaki irin yadda Allah ya halitta sama, ga su nan kuma kala kala, da duhu duhu, da jajawur, da fatsi fatsi, da babu irin wanda babu. Su kansu a cikin Jaziratul Arab, Larabawa kala su yanzu ba ɗaya bace. Da na Oman da na Yaman za ga suna da baki baki. Gashi nan kuma za ka je ka ɗauko misali na Sham, sai gan shi fari tas shi kuma. Misali ɗan Falastinu da wanda yake a ainihin abin nan Syria, sai gan su farare ne tas, amma duka Larabawa ne. To launi Allah ya bambanta shi da in ka zo kuma Turawa nan su ne Banul Asfari, za ga kalar sai ka ce zabiya. Duk haka Allah ya yi mutanen daban-daban. Kuma wai wannan ma sai ya zama, maimakon ya zama aya, sai ya zama abin cusgunawa. Kamar yadda aka yi mulkin apartheid na bambancin launin fata na Afirka ta Kudu, wanda har kare ma an mar tarbiyya, ko an masa rashin tarbiyya zan ce kai, sai idan ya ga baki ya bi shi da gudu. Launin fatar jikinmu har yau wani a wasu wurare wani abu ne wanda har yanzu har wuraren da ake ganin sun ci gaba su America, akwai masu white supremacist, waɗanda ake ce musu white supremacist, waɗanda su in ba fari ba ba su yarda da mutum ma mutum ne cikakke ba. Suna ga kidahumi ne wanda ya kamata a zalunce shi.
Da waɗanda suke tunanin mu baƙaƙen nan bayi ne ma. To kuma Allah subhanahu wataala bai sa a launin fata, bai sa wani abu ba illa kawai ayarsa. Walaysa yuksibu sawad al-jismi biladat al-fata wa su al-fahmi. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Ruhul Adabi, yana cewa a kada waƙar da ya rubuta ta Ruhul Adabi mutane su ringa ɗaukan cewa wani mutum ne daga biladil ajami, daga ajamawa baubawo ba larabawa ba ya rubuta, ya zama cewa za su rena littafin saboda wannan. Ya ce ai wa laysa yuksubu sawadal jismi biladatal fatawa su alfahmi. Ya ce ai bakin jiki baya sa dabbanci da rashin lura a cikin tunanin mutum, baya sa rashin tunani. Shi za baƙaƙe da yawa da suka zama manyan malamai kamar shi ɗin, larabawa da yawa sun zama almajiransa, sun zo sun sallama masa, sun yadda su almajiransa ne, kuma duk aikin da ya sun ɗauka sun yaɗa shi. Suna ma daga cikin waɗanda suka fara karɓar sama shi larabawa ne, ƴan Mauritania ne suka fara karɓar sa. Ayyu bani aliyin bani zahra, jikokin wannan na Sayyidina Ali da Sayyida Fatima, waɗannan sharifan na Mauritania Shanakita, su suka fara karɓar sa. Yasa almajiransa dole in ana magana a ringa ta magana a kansu. To lalle launin fata baya zama alama ta cewa mutum kidahumi ne ko koma baya ne. Kuma gashi har mun yadda sai mu ringa cewa inda farare ne da sai su yi kaza. Mun mai da kanmu baya ne, mu muka mai da kanmu. Duk lokacin da baki yayi tunani mai kyau, yayi abin da ya kamata, to sama yake da kowa shi ma. Eh, Allah bai yi launin wannan dan ya kaskanta wani ba, yayi ne dan ya nuna ayarsa. Min bayadin wa sawadin wa ghairihima, wa antum auladu rajulin wahid wa imra'a wahida. Ku sani ku ƴaƴan mutum ɗaya ne kuma ƴaƴan mace ɗaya ne. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkan ku daga annabi Adam ne, shi kuma daga turbaya yake. Inna fi dhalika la'aya, kuma a cikin wannan akwai aya da lalacin ala qudratihi ta'ala, wanda suke nuni ga ikon Allah ta'ala, lil alamin, ga talikai gaba ɗaya, bi fatihil lami wa kasriha. Wato idan aka ce lam din an mata fata ya zama lil alamina, kuma amma idan aka mata kisra ya zama lil alimina, wato ga masana kenan, ai zawil uqul aw zawil ulil ilmi, ko dai ma'abuta hankali ko kuma ma'abuta wato ilmi. Wa min ayatihi.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, a manamukum bil laili wan nahar, baccin da kuke yi na dare da na rana, bi iradatihi, da ikonsa, rahatan lakum, dan ya zama wato hutu ne a gare ku, wabtigha'ukum min fadlihi, da kuma neman da kuke yi bin nahari lokacin wuni daga falalar Allah, ai tasarrufukum fi talabil ma'ishati bi iradati, wato yanda kuke tasarrufi a neman abinci da ainihin ikon Allah da nufinsa. Inna fi dhalika laayat, lalle a cikin wannan akwai ayoyi, liqaumin yasma'un, ga mutanen da suke ji, amma ba kowane irin ji ba, sama'a tadabburin wa i'tibar, ji irin na wato tadabburi na bibiya, wa i'tibarin da kuma lura. A ganin zamu. Alhamdulillah. Duk kusa da nisfin to, amma na ga kamar